Application guda hudu wanda idan kana da su a cikin wayarka kuma ka kasa making 1 million naira kafin shekarar ta kare, laifinka ne. Waɗannan application ɗin kana amfani da su ko mutane dama suna amfani da su, but wanda suka san amfanin su ɗin suna amfani da su suna making kuɗaɗe da su. Wanda ko ba san amfanin su ba, ana amfani da su ana making kuɗi da su kuma suna wasting time ɗin su. Wannan application ne guda hudun nan kamar haka. Na ƙarshe daga cikin su shine kamata ka saurara saboda shine yafi kowanne muhimmanci. Na farko daga cikin su shine what? Telegram. Mutane dama na amfani da Telegram saboda suna samun free information, free updates, free opportunities na mining da sauransu hakan nan. They making money with wannan side hustle din. Although ba hanya bace sahihiya da zaka dogara da ita dindindin. Na biyu daga cikin su what? Na biyu daga cikin su shine what? TikTok. Mutane dama na amfani da TikTok kawai suna consuming information da sauran abubuwa, while kuma da dama mutane na amfani da irin TikTok din nan suna samun customer wurin building business ɗinsu, suna samun online opportunities wurin haɓaka kansu. Yana cikin abin da ke taimaka mutane. Na uku daga cikin su what? Shine what? YouTube. Mutane da dama ko da ba su da ko sisi sukan iya zuwa YouTube su koyi ilimuka, kai hatta billionaires sukan yi amfani da YouTube su samu ilimi da suke canza rayuwarsu. Duk wanda kake da shi cikin wannan application din zai iya canza rayuwarka na dindindin. Na farko daga cikin su, wanda shine favorite ɗina kuma shine jagaba, shine WhatsApp. WhatsApp da dama mutane sun dauke shi kawai wuri ne na chatting da katin da sauransu, but mutane na cashing out sosai da WhatsApp. Idan kana da wannan applications din kuma baka making kuɗi, laifinka ne a wannan shekare. Now, idan baka bibiya ta ko kuma wannan shine lokacin farko da ka fara ganin account ina, nakan sharing tips game da making money da kuma personal development da yadda za mutane suke amfani da social media ɗinsu wurin building kansu. Sannan kuma nakan yi training a online businesses mabambanta ga mutanen da suke so su koyi skills na making kuɗi a online. Idan kana so kasance ka koyi irin skills ɗin da nake amfani da su wurin making kuɗi a online, ɗaya daga cikin su, ka duba link da ke description, za ka iya linking ka kasance ka joining group training ɗina, ka koyi ɗaya daga cikin skills ɗin da mutane suke amfani da wayar hannunsu suna making kuɗi daga online. Allah ya taimaka.